Ran kiyama Fatima ke jayayya da kai a kotun Allah, ka yi nasara a gaban Fatima a Siddiqa. To ba ko kotun Allah, amma kotun Allah, billahi azim, ko tsayo a gaban kotun Allah ce da wa yake jaya? Ce da Fatima Zahara salamullahi alaiha. Ta ce, ya Allah, ga wannan bawan naka Yazidu ya kashe min ɗa a duniya, ya sa dawakai sun yi rawa akan awazan ɗana, ya ɗame ‘'ya'yana da sarƙoƙi da maruruwa, amma an same shi yana murna yana tajewa. Kai ya Allah, wannan bawan ya zama lauyan Yazidu a duniya, ya taimaka mai da alƙalami, ya taimaka da sifikansa dan ya nuna cewa ɗana bai da gaskiya, wai ɗana ɗan tawaye ne. Allah, ɗiba mai haƙƙina kuma a ƙare a warware, ka samu kanka aljanna. Wallahi sai yin otal ce, in otal ce zan yadda da ita. Otal wani abu ne wanda da mumini da fajiri za su biya su shiga. In ka samu kanka aljanna bayan kun yi wa shari'a da Fatima Zahara, to wallahi aljanna otal ce. Amma in dai aljanna ce da Allah ya ce uiddat ne lil muttaqin, na rantse da Allah ba za ka shige ta ba, tunda ba ubanka gina ta. Ya za a yi haka kai irin wannan ƙazamin aiki ga ɗan Fadima? An kashe jikan manzon Allah, an walakanta iyan manzon Allah, ka samu kanka kai ka zama ba kowa ba ruwanka. Mahaukata kawai, ina da baƙaƙen kaya suna daga tu, ina ruwanmu? A wallahi akwai ruwanka. Wannan waƙi'a babu ɗan ba ruwana da ka ji kanka ɗan ba ruwana, ɗan wuta kake. A kashe ɗan manzo Allah ka zan ɗan ba ruwana? A to ba annabin ba naka ba ne, amma in dai da gaske annabin naka ne, ai wallahi dole ka ɗau muki. A mawqifin nan kuma ta raba al'umma biyu ne, baka so na uku, ko dai kana tare da Husaini ko kana tare da Yazidu, ba makawa. Domin wani abu ne ya faru da dare umma islamiyya gida biyu tun jiya har yau. Da haka ko dai ka dafa ma Imamu Husaini ranan Ashura ka yi juyayi, ka ɗauka ranan baƙin ciki ne da takaici, ka taya manzon Allah ta'aziyya, ko kuma ka samu kanka kana holewa, kana cashewa, kana murna da Banu Umayya akan sun kashe maƙiyinsu, sun ɗau sanda suka ce suna bin manzon Allah bashi. Saboda akwai har waƙan da yake yi wadda za mu zo ga irin wayannan maganganu, inda lokacin da aka ɗago da kan Imamu Husaini alaihi salam a wani wuri da ake kira Rubar Jironi a garin Dimishka a Sham, a nan ne Yazidu ya fara ganin inda aka bullo da kan Imamu Husaini akan goron mashi, yake cewa: na'ibal ghurab fa qultu nuh aw la tanukh falaqad qadaytu min an-nabiy diyuni. Yace hankaka ta ƙara tana kawo gargaɗi da sanarwa, na ce ki faɗa ko kar ki faɗa, na bashin mu ga manzon Allah mun rama. Ka ji wannan? Yace hankaka ki gai in ki so, in ki so ma ga ki gai, bashin mu ga manzon Allah mun rama. Ma'ana al-ahqad al-Hunain wa Badar, abin da manzon Allah ya yi musu, yanda Ali dan Abi Talib ya kashe uwayensu a Badar da amominsu a Badar, wannan bashin jinin yau sun fanshi, sun ɗau fansa na zahin da suke ji na wannan abin da aka musu. Yau sun ɗau fansa ga ɗan manzon Allah. Da haka duk bashin da suke bin manzon Allah na jini yau sun biya, alhamdulillah. Saboda haka aka dinga yanke yanke, aka dinga arme arme, aka dinga har akwai irin waɗanda aiwa gobe mun karanta irin wannan waɗanda aka dinga ba kyaututtuka. Wata rana aka haɗe a gidan sarki ana gaddaman wa'ada matsayi, wanga ya ce ni uba ni mu kabilan mu ta ɗaukan Imam Hussein. Sarki ce a innaha manqaba, wannan daraja ce, aka ba su salari. Wani ya ce nahnu bani khawafir, mu ne bani khawafir na kwatan dogo da mun kai rawa a gangan jikin Imam Hussein alaihi salam. Ce wallahi wannan manqaba ce, su ma sai a shaya musu albashi. Haka aka dinga alfahari kabilun sha, duk wanda ya wata aika aika ga iyalan gidan manzon sai da aka bar sakamakon sa. Ba shi ba, har iyalan da ya aifa a bayansa suna da ɗan salarin da ake damfa musu, ɗan ihsanin da ake musu, dan su suka taimaka wanda ake kokowar mulki da shi an ka karya shi, aka kasara shi, aka wadakanta iyalan gidan manzon Allah, mulki ya koma ga Banu Umayya wahdahum la sharika lahum. A samu wannan waƙi'a, wai sunan ka ɗan baruwana a nan dai kake yi Goyon bayan Yazidi kake yi a fake, baka bukatan ka sani ka sanar. Wannan shi zamu yadda da shi. Amma ita wannan waƙi'a ta dare al'umma gida biyu. Saboda haka a haka waɗannan lauyoyi na Yazidu, waɗannan maluman da suka yaƙi Imamu Husaini a baya da alƙalaminsu, sun yi asaran aiki, kuma muhawalan da suka yi na ganin cewa ambaton Imam Husaini ya dusashe, wannan har abada ba za ta faru ba, domin wannan alƙawari ne na Allah subhanahu wa ta'ala cewa ahlul baitin nubuwa suna da wata daula ta ƙarshe wadda Asadul Hijaz, Sultanul Arwah, Tajur Usina, Imam al-Hujja al-Mahdi ajjalallahu farajahu sharif shine leader din wannan daula, kuma za ta zo la mahala. Sojojin da ke bayyana a doron ƙasan Allah a ko'ina, hayaniya, kisa, ɗamo baya taka ma wannan jirgin ƙasan na Shi'a maran burki, ba abin da ya tare shi, duk abin da ya girma mai zai katse sai wuce. Lokaci ne na ahlul baitin nubuwa, dole ne mu dinga jin ya Hussein, mu dinga jin almadad almadad ya Ali. Zamani ne nasu, kuma dole a ban mai zamani da zamaninsa. Za mu ci gaba da ɗau zamowa shi'ar mu ya Hussein. Wannan shi'ar dole ya tabbata matukan akwai rana da dare. In ba su ba shi, amma in dai akwai su, to kasancewa shi'ar ɗin ya Husaini zai ɗore a doron ƙasan Allah. Ka rayu ko ka rayu, wannan haka yake.